Masu kallon mu da sauraron mu a gida, ina mana marhaba lale da zuwa babban headquarter 'yan sanda, inda kamar yadda aka saba zan gabatar muku da kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar tamu ta samu a cikin wannan lokaci. A rahoto na farko shine inda rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani mai kimanin shekaru 24 da haihuwa, wanda ke zaune a unguwar Ambassadors da ke a nan cikin ƙwaryar jihar Katsina, bisa samun shi da hannu dumu-dumu a cikin wato aikata laifin fyaɗe da kuma yunƙurin kashe wata yarinya mai kimanin shekaru 16 da haihuwa a duniya wanda ke zaune a wannan unguwa ta Ambassadors Quarters. Abin da ya faru shine mahaifiyar wannan yarinya ta aike ta domin ta je ta yi mata wani aike ko in ce sako, sai shi wanda ake zargi ya tare wannan yarinya ɗauke da wuƙa, a inda ya yi mata barazanar kashe ta kuma ya ja ta zuwa ga wani kango inda a nan ya yi mata wannan aika-aika, kuma daga bisani ya jefa ta cikin wata rijiya. Bayan jefa cikin wannan rijiya ya ta ƙoƙarin jefa duwatsu, ko in ce ya ma jefa duwatsu cikin wannan wato rijiya da zimmar ya kashe ta a ƙoƙarin shi na ɓoye wannan laifi ko in ce aika-aika da ya aikata. Amma a halin yanzu gashi a hannunmu, bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Usman.
Eh?
Usman.
Usman wa?
Muhammadu Iya.
Muhammadu Iya. Shekarun ka nawa da haihuwa?
24.
24. Ina kake da zama?
Ambassador.
Ambassador. Kana shan wani abu ne, kana ta'ammali da wani miyagun ƙwaya ko wani da dai sauransu?
Ba abin da nake sha.
Ba abin da kake sha.
Eh.
Alhamdulillah, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, ko za ka gaya mana me ya janyo haka?
Eh.
To, muna sauraron ka.
To, ni tsakani da Allah zan faɗa.
To, muna sauraron.
A bisa kuskuren da aka yi. Ina zanne makaranta na taso, ina zanne makaranta muna aikin alluna na sauka. To ya kuma ina zanne da gona zan tai, kuma ina wasa zuwa gona, sai na tafi gidan da nake kwana. Da na tafi gidan da nake kwana, ga hanyar da nake bi kuma na dawo na fita gaban gidan. Sai abin da ke faruwa kuma, sai na gansa ta tare gidan da za ta je ta anso saƙo. Su za su bige ta, sun ibi gyaɗa za su bige ta. Sai na ce don Allah su taimaka su yi haƙuri. To daga nan sai na ce bari in je gidan da nake kwana in aje kayana. Da na aje kayana sai na dawo iske suna ta zage-zage. Na ce ku bari mu yi haka. Sai na kama hannunta na ce to zo ki je ƙofar gidan. Sai ta je ƙofar gidan ta ƙwanƙwasa. Tana ta ƙwanƙwasa tana kuka. Sai ta cire takalmanta, da ta cire takalmanta da za ta ruga ta hango ɗan uwanta za ta ruga. Sai na ce mata a ki zo. Sai na kama hannunta, da na kama hannunta sai na shigar da ita wani kango. Da na shigar da ita wani kango, sai na ce mata cire kayanta, da ta ce a'a. Na ce ni na zaro kayan nuna mata zan kashe ta. Sai ta sauri ta cire abayarta, da ta cire abayarta sai na ce mata to cire abaya, ta ce ba ta iya cire abaya. To shikenan da ta ce ba ta iya cire abaya, sai na ce mata to, sai ta cire abaya da kanta, da ta cire abaya da kanta, na ce cire rigar, sai ta ce ba ta iya. Sai na zage mazagin, da na zage mazagin to ita ta ida cire rigar, sai ta ebe wandon, sai na ce kwanta. Na ebe kayana, har na ebe kayana zan yi lalata da ita. Har na saka har romanin ya kawo, sai na sauri na cire na zubar da shi gefe guda. Sai na ce tashi, sa kayan, za a sa wandon, sai ta zo mu tai. Sai muna tahiya, sai na tilla ta cikin rijiya. Da na tilla ta cikin rijiya na ɗauko duwatsu na jefa mata. Kun ji abin da na yi. Amma ina fatan dan Allah a yi haƙuri. Kuskure ne.
Shekara yarinyar nawa?
17.